Shugaban Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Haruna Musa, ya tabbatar da ƙudurin jami'ar wajen ci gaba da bincike akan harkokin noma domin ci gaba da bayar da gudunmawa wajen ci gaban noma a Najeriya. Farfesa Musa ya bayyana hakan ne yayin ziyarar godiya da kwamitin manoman rake da tsutsa ta shigo gonakinsu ta janyo musu asarar miliyan kuɗaɗe a ƙaramar hukumar Kura da ke Kano, bisa gudunmawar da jami'ar ta bayar wajen bincike kan gano tsutsar tare da ɗaukar matakan ci gaba da yaɗuwarta. Shugaban Jami'ar ta Bayero ya bayyana gudunmawar da jami'ar ta bayar a matsayin guda cikin muhimman abubuwan da ya kamata ta yi ga al'umma.
Abin da ba ku sani ba ko kuma ya kamata in sake tunasar da ku shine ita jami'a an gina ta ne dama akan abubuwa guda uku. Na farko shine koyarwa, na biyu shine bincike, na uku shine hidimtawa al'umma. Saboda haka abin da muka yi na gano ita wannan tsutsa da ta addabi a rake a wannan shekara, to abubuwa guda biyu muka yi daga cikin uku, ko in ce ma mun yi duka uku, domin mun koyar, mun sanar da ku a yanayin ita wannan tsutsa da kuma matsalolinta, sannan kuma mun yi bincike, sannan kuma mun hidimta wa al'umma. So yanayin aikinmu da nauyin da aka ɗora mana shine muka yi ƙoƙarin saukewa, kuma ina tabbatar muku da cewa insha Allahu za mu ci gaba da taimaka muku wajen yin bincike, ba ma na yin maganin irin waɗannan matsaloli da suke tasowa na ƙwari da sauransu ba, a'a, hatta har yanda za ku inganta wannan sana'a taku ta noma, insha Allahu.
A nasa jawabin, shugaban tashar Alhaji Ismail Yusuf Makwarari ya ce tashar ta yi wannan yunkuri ne duba da muhimmancin da manoman suke da shi wajen ci gaban al'umma, da hakan ya sa tashar ta kaddamar da asusu tare da haɗa kan manoman wajen ganin sun kafa ƙungiya, da hakan zai sa a rinka tallafa musu a ƙungiyance.
To dama muna da alaƙa da tsangayar aikin gona ta wannan jami'a. Sai muka kira shi dean na wannan tsangaya, sai suka ga to ai sun samu aikin yi. Akwai Baba Wudil da sauran, aka tafi da mutane uku, sai da suka yi na a gurinsu, aka ɗauko samfurin ita tsutsar aka taho da ita. Sashin tsangayar nazarin aikin gona, Faculty of Agriculture na wannan jami'a, su suka yi aiki, aka gano tsutsar, aka gano ya take, kuma menene illarta, ya ɗabi'unta suke, ya kuma za a yi a magance bazuwarta a nan gaba. Sai na zo na samu shi vice chancellor, na ce, "Ranka daɗe, ina so za mu shirya town hall meeting, mu kira waɗannan masana da suka bincike a Jami'ar Bayero da waɗannan manoma, mu shirya town hall meeting a can garin, su gana da su, su gaya musu ya aka yi binciken nan, menene da wane ne, da yadda dai za a yi a daƙile bazuwarta, saboda mai yiwuwa daga Kura za ta bulla ta wuce ta Makwarari ta tafi Ɗanbatta, kaga ta sha kan me kenan." Ni ne na tsaya muka ce to babu wanda fa zai sa muku kuɗi a akawun ɗin mutum sai kun je kun zama kuna da ƙungiya. Kuma yanzu idan abin ya ci gaba ba a san waye za su taimaka muku ba. Suka je, yanzu dai suna da ƙungiya a wadda suka kafa tasu, kuma sun yi rijistar ta, yanzu suna da account nasu, sun riga sun yi komai.
Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar manoman Baballe Yawu Danga ya ce ba zai iya misalta irin asarar da manoman suka yi a sakamakon tsutsar ba, ya kuma bayyana ƙoƙarin da Himma Rediyo da Jami'ar Bayero ta yi musu, wanda hakan ya ƙarfafa musu gwiwa da suke fatan za su samu waraka da taimakon Ubangiji.
Tun daga lokacin da wannan ibtila'i ya faɗa mana, nake ta neman hanyoyin da za mu samu hanya irin wannan, Allah bai kawo mana ba. To muna cikin lalube, muna cikin lalube, Allah ya sa muka cimko wannan bawan Allah. Ya ba mu lokaci, muka je gidan rediyon su na Shimma, muka yi shira light na awa guda. Ba ko kwandalan mu, muka fito yana godiya, muna godiya. To daga lokacin duniya ta ga abin da yake faruwa a karamar hukumar Kura, wannan daga sai ƙwaya shida. To tun daga lokacin nan ba mu zauna ba, muke kai da kawa, muke kai da kawa, har Allah ya taimaka ya tura muka samu wakilci da kanan jami'a ƙarƙashin shugaban wannan gida, ya tura mana wakilci muka je. Yanzu ma wani muna tare da su a cikin rana. Wannan jarauta da Allah ya yi mana ta ibtila'in ta rake ba, gaskiya mu mu taɓa ganin irin ta ba. Wannan binciken da aka mana shine kan gaba. Dan haka muna wa wannan gida fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa, Allah ya sa albarka a wannan tafiya ta ku. Salamu alaikum jama'a.
Da yake karin haske akan yadda binciken ya gudana, shugaban tsangayar nazarin harkokin noma na Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Muhammad Awal Hussein, ya ce tsangayar ta ci gaba da tattaunawa da hukumomi da masu ruwa da tsaki domin ganin an tallafa wa manoma raken.
A tare da mu akwai president na Nigerian Society of Plant Pathology, akwai kuma shugabanni na Entomological Society of Nigeria. Ƙungiyoyi ne na ɓangaren noma masu ƙwarewa wajen cututtuka da ƙwari na shuka.
To, shugaban wani ɓangaren ma yana tare da mu, da kuma wasu shugabannin sassa daban na wannan kungiyoyi wanda suka escalate wannan, suka aika wannan sako zuwa ƙungiyoyin gwamnatin tarayya da Sugar Council da ita federal ma'aikatar gwamnatin tarayya, wanda aka zaburar da hukuma akan wani abu. Mun escalate ɗinsa don an kai federal ministry, an kai ma'aikatu da an kai bayani. To shine mun waya da dare a yi federal permanent secretary, shugaban sakataren gwamnatin tarayya na ma'aikatar gona, ya ce masan Allah da zai zo wannan yankin da ake famar matsalar rake, zai zo gani. To kun ga ai wannan dangantaka ta yi amfani kuma Allah da yes. So haka dai ake ta yi, duk inda za a yi taimakawa za mu iya yi mu insha Allah a cewa an shawo kan wannan matsala.
An dai gudanar da zaman ne tare da shugabannin gudanarwa na Jami'ar Bayero, inda kuma shugaban jami'ar Farfesa Haruna Musa ya bayar da gudunmawar kuɗi ga manoman domin rage musu raɗin ibtila'in da ya same su. Rahoton kenan, Sunusa Brahman ɗan Talata Fage, Himma Radio.